Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Madina ta wallafa. Haka Mu'azzamu ya ci gaba da rayuwarsa shi da abokanansa da mutanen arziki, kasancewar Allah ya yi masa farin jini da kwarjini a wurin mutanen garin. Sosai Asabe aminiyar Larai ta ci gaba da kulawa da shi saboda amincinta da mariƙiyar Salami. Hatta abinci kullum ita take bashi. Sannan kuma ta shaida masa a duk lokacin da 'yan uwanta Nimu suka zo za a raba gidan a fitar masa da inda Lami ɗin ta ci gado, domin ta shaida wa danginta da mutanen arziki cewa dukkan abin da ta samu a cikin tumunin ta kabarta na daga cikin abin da Tanimin ya bari da gonaki, to ta mallaka wa Ma'azzamu. Haka da yake ci gaba da rayuwarsa a cikin gidan nan ba tare da sun tashe shi ba, sai gonaki kawai da suka karɓe, wanda haka yake ci gaba da rayuwarsa ba wani sukuni sosai bayan rasuwar Lami ɗin, amma a haka kullum yake fita aiki ko da na ƙarfi ne domin samun abin da zai ƙara rufawa kansa asiri. Wata rana da tsakar dare Yarima Abdulmalik ɗin, wato Mu'azzam, yana kwance a kan tabar masa ta kaba yana bacci, ya ɗora kansa a saman wata 'yar ƙaramar akwatin ƙarfe ta Lami da ta bar masa kayansa a cikinsa. Ya yi filo da shi yana baccinsa hankali kwance, sai kawai ya tsinci kansa a cikin wani yanayin da shi ba mai barci ba kuma ba shi da tabbacin a farke yake. Wani irin mutum ne ya gani a gabansa tsaye a cikin wasu fararen kaya har ƙasa, wanda da farko ma har ya ɗan razana yana mai ja da baya, sai mutumin ya ce da shi, "Karka wani tsorata ko kuma ka tashi hankalinka, ya kai Yarima Abdulmalik, ɗan Sarki Abdulrahman, jikan Sarki Abdulrahim, ɗan Sarki Abdulmalik, ɗan Sarki Abdulhafiz na farko, sannan kuma sabon sarkin garin Garkuwa da kewayenta. Ina mai yi maka albishir da cewa yau kuma a yanzu damuwa da kunci da bakin ciki duk sun yaye a cikin rayuwarka da ta mahaifanka, kai hatta dangi da 'yan uwanka da suka ɗauki tsawon shekaru suna fama da ɗaci gami da raɗaɗin rabuwa da kai. Tabbas yau komai ya ƙare, dama ƙarshen tuka-tuka tuk, dama komai yayi farko a sannu a hankali zai yi ƙarshe, tunda dama rana dubu ta ɓarawo ce, sannan rana ɗaya tak ta mai kaya. Domin haka ina mai maka albishir, sannan ina taya ka farin ciki da idonka za su yi maka tozali da iyayenka da sauran masoya. Sannan ina yi maka murnar fara sabuwar rayuwa mai cike da ‘yanci da daraja a cikinta. Tabbas a yau a yanzu kuma za ka koma mahaifarka, komawa ta har abada. Domin haka a yanzu ina so ka rufe idanuwanka. Baki a sake Yarima Abdulmalik ɗin yake bin mutumin da bai san ko wane ne ba cike da fargaba da kallo. Sannan ya kasa yin wani dogon motsi ko doguwar magana a wannan lokacin. Kurum sai samun kansa yayi da kasa yi masa gardama akan abin da ya ce ɗin. Kama akwatin ƙarfensa yayi ya ƙanƙame a ƙirjinsa yana mai rufe idanuwansa gamgam domin ganin wannan wani irin ikon Allah ne ke shirin faruwa da shi. Sannan ya yi duk ta yadda zai yi ya fahimci cewa yana mafarki ne ko a farke ne, amma ya kasa. Ba ɗauki tsawon lokaci ba, tamkar kyaftawar ido sai ga Yarima Abdulmalik ɗin a garin Garkuwa a kuma tsakar ɗakin Ungozo Makyauta. Wannan farin dokin aljanin na kakan Ungozo Makyauta ya kawo shi har cikin ɗakinta kamar dai yadda ya yi mata alƙawarin cewa shi da kansa zai kawo mata shi idan har lokacin ya yi har cikin ɗakinta, wanda kuma gashi Allah ya kawo lokacin Ungozo Makyauta tana raye bata mutu ba, sai dai tsufan da ya gama kama ta sosai, wanda tuni lamarin zuwa karɓar haihuwa ma ta daina yi. Sai dai duk wasu abubuwan yin karɓar haihuwar ta ba wa jikarta Halima su yanzu ita ce take yi. Ita kam daga gida sai gida, ita da tagwayen jikarta Halima, sai ɗan abin da ba a rasa ba idan har ta ɗan fita. Bayan bayyanar Yarima Abdulmalik ɗin ne a cikin ɗakin Kyauta, sai farin dokin aljanin kakan nata ya koma mata a mafarki, wanda a sannan yake shaida mata cewa yanzu kam lokaci yayi, ga kuma Yarima Abdulmalik ɗin nan a cikin ɗakin ta, sannan yana so gari na wayewa ta yi gaggawar ɗaukar sa ta sada shi da wurin mahaifinsa mai martaba Sarki Abdulrahman, sannan ta fayyace musu komai wanda ta sani game da batan yaron tun a lokacin har zuwa yanzu da ya bayyana ta sanadiyarta, wanda ko shakka baya yi kallo ɗaya zaka yi ma wannan yaro ka kalli ubansa ka san cewa ɗansa ne. Sai dai kurum yanayin samun hutunsu ne a jikinsu ba ɗaya ba, domin ko shi Yarima Abdulmalik ɗin bai tashi a cikin jin daɗi da walwala ba, ya riga da ya saba da wahalar rayuwa, kasancewar mariƙansa su ɗin talakawa ne, wanda hakan ya sa fatarsa yin kaushi ba wai laushi kamar ta iyayensa ba. A haka ya ɓace ɓat daga cikin mafarkin nata. Ko da gari ya waye, Yarima Abdulmalik ɗin suka dinga kallon kallo shi da wannan tsohuwar da ya kicibis da ita a cikin idonsa wadda bai taɓa ganin ta ba. Hakan ne yasa ya tabbatar da cewa abin da ya faru da shi a daren jiya da gaske ya faru, ba wai mafarki ba ne. Ɗan tsoro ya ji, amma sai Ungozo Makyauta ta kwantar masa da hankali cikin ɗan ƙasaitaccen bayaninta.
Wanda kuma a take ya gamsu ya kuma yarda da tsohuwar, kasancewar shi ɗin mai nutsuwa ne da fahimta da kuma yadda da ƙaddara. Haka suka tashi suka yi sallar asubahi wanda suka makara da yi har sai da gari ya waye. Suna idarwa suka yi addu'o'insu, sannan ta saka Yarima Abdulmalik a gaba shi da 'yar akwatin kayansa har cikin fada. Da zuwa kai tsaye ɓangaren Fulani Bahijja ta dosa, ta samu hadima Falmata ta yi mata iso wurin Fulani Bahijja domin Allah ya yi wa jakadiya Balaraba rasuwa. Duk hadiman da suka kalli wannan saurayin da wannan tsohuwar ta zo da shi sai su ga fuskar mai martaba Sarki Abdulrahman sak akan fuskarsa, tamkar dai shine a lokacin da yake saurayi. Kowannensu sai dukan uku uku gabansa yake yi, domin ko shakka ba sa yi yau akwai magana a cikin wannan gida. Shi kuma Yarima Abdulmalik sai kalle-kalle yake a cikin wannan gidan, wanda tun da yake a duniya bai taɓa ganin gidan sarautar da ya tsaru ba kuma ya haɗu kamar wannan ba, domin ko masarautar garin Baisan ɗin da ya sani sam gidan sarkin nasu bai kai wannan tsaruwa ba, sai dai yawan dakaru da hadimai da ya fi wannan. Haka hadima Falmata ta je ta sanar da Fulani Bahijja zuwan ungozoma Kyauta. Sannan ta ce wallahi akwai babban al'amarin da zai faru yanzu tare da ita. Jin haka yasa Fulani Bahijja saurin tashi daga kishin gidar da ta yi tana laziminta na safe. Ta ce a shigo mata da ungozoma Kyauta. Nan take jikin hadima Falmata har yana rawa ta je ta sanar da Kyauta, inda ta ce da su su shiga nan babbar shigifar ta na farko. A hankali ungozoma Kyauta ta shige gaba, shi kuma Yarima Abdulmalik ɗin yana binta a baya da 'yar akwatin ƙarfensa da ya sanarwa da Kyauta kayansa ne a ciki, inji mahaifiyarsa da ta riƙe shi a waccan nahiyar. Da sallama ɗauke a bakin Kyauta ta shiga ciki, amsawa Fulani Bahijja ta yi, sannan ta ɗago ta kalli matashin saurayin yaron da suke tafa tare da ungozoma Kyauta. Karab kuwa idanun Fulani ya shiga cikin idon Yarima Abdulmalik ɗin, wanda nan take ta miƙe tsaye suna kafe juna da idanu, zuciyoyinsu na wani irin bugawa. Sannan ga siffofinta da na mai martaba Sarki Abdulrahman a fuskar yaron. Wani irin abu ne ta ji ya tsarga mata tun daga tafukan ƙafarta har zuwa cikin ƙwaƙwalwarta, wanda hatta 'yan faratan wannan matashin saurayin sak irin na mai martaba ne. Jin jikinta na bata wani sabon al'amari ne ya sa ta farta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, alhamdulillahi ala kulli hal. Sun jima a cikin wannan halin wanda sai da ungozoma Kyauta ta dakatar musu da shirin nasu na tsawon lokaci. Cikin muryarta ta tsofaffi ta ce, ranki shi daɗe, da kin zauna, wanda ma ina ga zama bai kamace mu a wannan wurin ba. Ina mai roƙonki da cewa mu tafi wurin mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin a gabansa a fasa wannan ƙwan, domin kuwa yau akwai gagarumin farin ciki a wannan masarauta da kuma wannan garin namu na garkuwa. Allah ya baki nasara ya kuma ja zamaninki. Tsohuwa ungozoma Kyauta ta ƙara zancenta yayin da Fulani Bahijja ke sake gamsuwa ga abin da jikinta ke bata. Akwai maganganu sosai a cikin bakinta, amma sam ta rasa ta inda ma za ta fara. Domin kuwa a cikin farin ciki take ne ko menene ita ta ma rasa ganewa. Wanda wannan dalili ne ma yasa take komawa ta zauna, ta ce wa ungozoma Kyauta su ɗunguma su tafi gurin mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin a turakarsa. Aiko ba ɓata lokaci ta shige gaba, Kyauta da Yarima Abdulmalik ɗin suna binta a baya. Suna zuwa kuwa a falon farko Fulani Bahijja ta samu mai martaba, shi ma yana azkar ɗinsa na safe wanda ya kammala a yanzu yake kuma ƙoƙarin tashi. Ba tare da wani shamaki ba Fulani Bahijja ta ƙarasa gurinsa ta gaishe shi cikin girmamawa, sannan yake tambayar ta ko lafiya ya ganta a daidai wannan lokacin, musamman ya san wannan ba lokacin da suke haɗuwa da juna ba ne. Tsaf kuwa Fulani Bahijja ta kwashe komai game da abin da Kyauta ta gaya mata ta sanar da shi. Wanda ake shingiɗe sarki mai martaba Abdulrahman yake, amma ya zauna daram ya karɓi bakuncin ungozoma Kyauta ita da wannan matashin saurayin da suke shirin sanin ɗansu ne da ya ɓata. Da kuwa shigowar su Sarki Abdulrahman ɗin ya kalli wannan matashin saurayin, wato ɗansa Yarima Abdulmalik. Kwatsam ya gano asalin wannan kwallin da ya taɓa shafa masa a cikin idanunsa tun lokacin jarirantakarsa, wanda kuwa ba wanda yake iya gano sauran ƙwallon akan fuskarsa face mahaifin nasa. Sannan ga kamanan ta zahiri, shi da kansa mai martaba ya ga kamanninsa da wannan saurayin. A zaburai duk suka miƙe tsaye, wanda har baki da jikin mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin yana rawa, ya dimfari yaron yana mai cewa, Abdulmalik, ai wannan ɗin ko shakka bana Yarima Abdulmalik ne. Tabbas Abdulmalik ne. Wata irin fargaba, tsoro gami da bugun zuciya ne suka dabaibaye zukatan mutanen da ke gurin. Cike da wata irin ƙarfin gwiwa kuwa tsohuwa Kyauta ta sake daskare su da wani irin mamaki cewa, Allah ya baka ɗimbin nasara ya kuma ja zamanin ka ya shugabana sarki mai ɗimbin adalci. Ina mai gaggawa sanar da kai cewa tabbas ka canka a daidai, domin kuwa ko da fuskar wannan yaro bata bayyana wane ne shi ba, tabbas bugun zuciyar da zukatan 'ya'ya da iyaye na jini kawai wanda kuke ji ya isa ya tabbatar muku da cewa Wannan yaron jininku ne. Tabbas wannan matashin saurayin ɗanku ne Yarima Abdulmalik, wanda ya ɓata a cikin wannan gidan tsawon shekaru 18 da suka shuɗe a lokacin kwanansa 2 da zuwa duniya. To yau kuma a wannan rana ta Laraba Allah ya dawo da shi cikin fadar mahaifinsa. Ungozo Kyauta ta ƙarasa zancen, wanda ya sa jikin mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin ɗaukar wata irin kyarma da ya rasa ta farin ciki ce ko aka san haka. Wani irin kuka Fulani Bahijja ta fashe da shi, sannan ta ƙaraso dab da yaron ta rungume shi a jikinta, tana mai ci gaba da kuka mai taɓa zuciya. Shi kansa yaron kukan yake yi, domin yadda ya ga wannan dattijan da aka kira da mai martaba da irin kamanninsa, ya san tabbas shi ɗin ne ainihin mahaifinsa, wannan kuma ita ce mahaifiyarsa, domin tun da ya shigo wurin da suka haɗu ya ji mugun ƙaunar matar da tausayinta ya ɗarsa a cikin zuciyarsa. A nan fa tsawon lokaci ana farin ciki da kuka da komai, sannan Ungozo Kyauta ta buƙaci da su zauna domin ta fayyace musu yadda komai ya faru. Haka kuwa da ƙyar Fulani Bahijja ta iya raba jikinta da na yaronta, sannan suka zauna. Nan fa ta shiga labarta musu komai da ta sani da ya faru tun haihuwar Yarima Abdulmalik, da abin da ta gani a mahaifarta tare da taimakon da ta yi da wannan ƙaton macijin da ta yi, har zuwa barin wannan yaro daga cikin fadar nan da abubuwan da suka faru har zuwa dawowarsa ta sanadinta a daren jiya, wanda shine ta hannuntar da shi a wurin mahaifansa a yanzu. Sosai dukkaninsu suka gasgata wannan labarin, suka kuma yi wa Allah godiya da ya bayyana ɗansu suna raye. A nan fa mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin ya riƙo ɗan nasa, suka sake fashewa da wani irin kuka cike da shauƙi da ƙaunar juna. Bayan komai ya lafa ne shi ma Yarima Abdulmalik ɗin cikin kuka ya ce, tabbas ko ɗin mahaifana ne na asali, sannan Allah ya raba mu da juna ne a bisa cika ɗaya daga cikin tamu ƙaddara ta rayuwarmu, wanda ya kasance Allah yana jarabtar bayansa ne daidai gwargwadon abin da za su iya ɗauka. Sannan a ƙarshen kowane haƙuri da jarrabawa to alkhairi ne. Gashi juriyarmu da haƙurinmu ya sa mun cimma gaci da nasara a wannan ranar. Kuka ne ya ci ƙarfinsa har ya ɗan saurara da yin maganar da yake yi, wanda kuma daga bisani ya shiga ba su labarin yadda rayuwarsa ta garin Baisan ta kasance a wurin mahaifiyarsa marigayiya Lami da mahaifinsa Tanimu a wancan lokacin, da dukkan abin da ya kasance har zuwa rasuwarsu, da sunan da suka raɗa masa suke kiransa da shi, wato Mu'azzamu, wanda kafin rasuwar tata ta bashi labarin ta yadda mijinta ya tsinto shi yana jariri a cikin gonarsa a gefen wata itaciyar kuka, wanda aka Lami ta riƙe shi ta ci gaba da kulawa da shi har zuwa ƙarshen rayuwarta, ta saka shi a karatun addini, wanda har ya sauke Alƙur'ani mai girma, ya kuma samu wasu daga cikin littattafan ilimi na hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya har zuwa wannan lokacin. Sannan ga kayan sama a cikin wannan akwatin ƙarfen da ta bashi cewa su ne kayansa da zobensa da aka tsinto shi da su, shine ta ajiye masa, wanda sai tana dab da rasuwa sannan ta damƙa masa su. Ya dakata da zancen da yake yi yana mai buɗe akwatin ƙarfen ya ɗauko kayan yana nuna musu cewa wannan su ne kayan har da wannan zoben. Ko shakka babu, Fulani Bahijja ta karɓi kayan tana faɗin wannan su ne kayan da ɗanta Abdulmalik ya ɓata da su, hatta wannan bargon, sannan ga zoben da mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin ya sanya masa da hannunsa. Babu tantama wannan yaron jinin su ne har abada. Haka dai tsawon lokaci suna yi wa Allah godiya suna kuka. Sarki Abdulrahman ya shaida wa Kyauta cewa ya bata wani ɓangaren zama a cikin wannan fada domin ta dawo su ci gaba da rayuwarsa a tare, ita da 'ya'yan jikarta Halima da take riko 'yan tagwaye, sannan ya ci gaba da baibaye ta da ɗimbin kyaututtuka na ban mamaki. Haka dai tsawon lokaci suna ta ganawa da juna cikin farin ciki, wanda kuma a nan take labari ya karaɗe cikin fadar cewa Yarima Abdulmalik ɗan Sarki Abdulrahman ya dawo. Fulani Fatima kuwa tana samun wannan labari sai gashi ta yunƙuro ta nufo cikin fadar tana farin ciki, wanda gashi ma a kwance take a lokacin ba ta da lafiya. Ashe ashe alkhairi ne ma ba tare ta sani ba, tana ɗauke ne da juna biyu. Har cikin fadar ta ƙaraso tana taya su Fulani Bahijja farin ciki ita da mai martaba Sarki Abdulrahman na dawowar ɗansu tsawon shekaru. Sannan kuma ko ba a faɗa ba, kana ganin matashin saurayin kasancewa tabbas jinin Sarki Abdulrahman ɗin ne. Aka gaba ɗaya fada ta cika da farin ciki da mutane, sai son barka ake yi wa mai martaba. Labari ya sami Gimbiya Bilkisu ita da 'yar bokanta da bata sani ba, sai gashi sun ɗungumo zuwa fadar domin su ga me ke faruwa. Ai kuwa da zuwanta tana kallon Yarima Abdulmalik ɗin gaban ta yi mugun faɗuwa. Tabbas wannan yaron babu shakka jinin Sarki Abdulrahman ɗin ne mai cike da kwarjini, domin kuwa kallo ɗaya zaka yi masa ka fahimci cewa tabbas jininsa ne. A maimakon taya murna a wurin Gimbiya Bilkisu, sai gawai gani suka yi ta cire ɗan kwalin da ke kanta da kuma alkyabbar da Ke jikinta ta sha ɗamara, ga ta a cikin dandazon mutane maza da mata. Ai kuwa kamar wadda aka yi wa turaren tonon asiri ta shiga yin surutai, tana kuka tare da dariya, tana faɗin, "Wallahi Boka Donus, ka ci amana ta. Ai baka ce min yaron nan zai dawo ba, ka dai ce min ba zai mutu ba, shine nace ka ɗauke shi ka bar wannan nahiyar da shi. Allah ya isa tsakanina da kai, Boka Donus. Tun farko fa so na yi a kashe min shi kamar yadda ake kashe sauran 'ya'yan da take haifa tun suna ƙoƙarin zuwa duniya. Kai dukkan wani tugguma ka san ni nake shirya shi tare da taimakonka." Ta ƙara zancen sai kuma ta fashe da kuka, wanda a lokaci ɗaya kuma sai ta koma yin dariya, tana fusgar gashin kanta, tana kwashe kuncin fuskarta da wani mahaukaci kuma gigitaccen mari. Sannan ta shiga ci gaba da surutanta, tana ƙoƙarin komawa tsirara haihuwar uwarta, domin kuwa duk ta kusa cire kayan da ke jikinta ba don an rirriƙe ta ba. Sannan ta kuma cewa, "Boka Donus, ka yaudare ni. Kai kun gani fa, wallahi har kwantawa yake yi da ni, babu abin da baya yi da ni kamar wata matarsa." Ta faɗa tana ƙoƙarin yaye zaninta, domin ko ba a faɗa ba ka san zuwa yanzu kam Gimbiya Bilkisu ta sauka a layi, domin kana kallanta ka ga cikakkiyar zarariya kuma mahaukaciyar da bata cikin lissafinta, wanda gashi a nan take ta kusa fusge rabin gashin kanta tana cinyewa, gashi kuma yana ta fitar da jini. Sannan idan ta kafa ma hannunta haƙora sai ta ɗebo naman hannun yana jini, sannan ta taune abinta. Duk haka ta yi wa jikinta rauni sosai sosai. Hankalin mutanen da ke wurin ya tashi, wanda ƙoƙarin fita take ƙoƙarin yi waje ana rirriƙe ta. Sarki Abdulrahman ya ce a sake ta. Ana sakinta kuwa ta zura da wani masifaffen gudu ta bar cikin fadar, tana surutai, sannan tana kuka tana dariya. Haka dai tsoron Allah ya kama mutanen da ke wajen, kowa na cikin fadar yana faɗin albarkacin bakinsa. Ita dai Fulani Fatima tana riƙe da Fulani Bahijja sai kuka suke sharɓa tsawon lokaci. Ana cikin wannan halin ne Mulaika ta yi magana cikin wani irin sauti mara daɗi, yana amsa amo da cewa, "Tabbas ni ma yau zan koma inda na fito, wurin mahaifina. Sarki Abdulrahman, kai ɗin ba ubana ba ne, kai mutum ne adali mai amana, wanda wannan dalilin ne yasa na kasa iya cutar da kai. Kana tare da ambaton Ubangijinka, shi yasa kai nasara akan mu ni da uwata. Ni ɗin ba jininka ba ce, ya ce a gurin bokan matarka wato Donus, kuma wani jinsi ce a cikin halittar aljanu. Dama bana wani jin daɗin rayuwar da nake yi a cikin ku, amma a yau komai ya ƙare, ni zan tafi, zan nemi mahaifiyata na ɗauke ta, ko da kuwa bata cikin hayyacinta." Sai ta ɓarke da wata irin mummunar dariya mai ban tsoro, tana amsa amo a wurin. Nan take kuwa ta ɓace ɓat sama ko ƙasa a wurin. Wasu daga cikin mutanen da ke gurin har su ma suka yi, wasu kuma jikinsu yana mazari saboda tashin hankali da tsoro, wasu kuma suna ta faman kuka. Malam Ibrahim da wasu ne suka shiga yin addu'a da ambaton Ubangijin Ka'aba. Bayan komai ya lafa ne, Sarki Abdulrahman ya umarci kowa ya zauna, sannan ya shiga yi musu bayani kamar haka. "Jama'a, tabbas kowa a cikin mu nan yau ya ga yadda Allah yake hukuncinsa tsakanin bayansa. Allah ba azzalumin sarki ba ne, sannan ba ta yadda zaka shuka gero sannan ka ce zaka girbi dawa. Ita rayuwar nan kawai ka dogara ga Allah, domin idan ka dogara da shi babu wani abu da za a yi maka na sharri, kai ka rama fansa da kanka. Allahn da kake tare da shi ka fawwala masa lamuranka, to shine zai yi maka komai. Tabbas Allah ya yi wa kowa hukunci a wannan wurin kamar yadda ya dace da shi, kuma ina mai yi wa Ubangiji godiya bisa wannan ni'ima da baiwar da ya yi mana, domin kuwa ya fitar mana da gurɓatattu a cikin mu. Sannan ita ma waccan aljanar take cikin gidana a matsayin 'yata, Allah ya ƙara shi zaman mu da ita da mushrikar uwarta cikin sauƙi. Alhamdulillahi ala kulli hal. Allah muna godiya a bisa wannan ni'imar taka." Numfasawa Sarki Abrahaman ɗin yayi har da 'yar ƙwalla a cikin idansa, sannan ya ci gaba da yin jawabi da addu'o'i na neman tsari da gafarar Allah. Ɗimbin mutanen da ke gurin suna amsawa da amin, sannan ya ci gaba da cewa, "Ina sarkin rawani Haladu?" Wanda mai martaba Sarki Abraham ɗin ya kira da sarkin rawani Haladu ya miƙe tsaye ya zo dab da mai martaba Sarki Abraham ɗin ya duka kansa a ƙasa. Sannan Sarki Abraham ɗin ya ci gaba da cewa, "Ya ku jama'a, ina mai farin cikin sanar da ku a yau da sallar azahar ba sai gobe ba, idan har Allah ya kai mu da lafiya, ni Sarki Abrahaman ɗan Sarki Ibrahim ɗan Sarki Abdulmalik ɗan Sarki Abdulhafiz cewa na yi murabus daga kan wannan kujerar mulki tawa da take a kaina, na kuma naɗa ɗana da Allah ya bayyana min a yanzu bayan tsawon lokaci da batansa, wato Yarima Abdulmalik. Ku shaida na yi murabus ya ku jama'a. Sannan idan aka naɗa shi a yau, sati mai zuwa za a yi bikin naɗin sarautarsa kuma a ɗaura masa aure duk a ranar ga wadda Allah ya sa ta yi daidai da ra'ayinsa a cikin wannan garin namu." Ai kuwa a haka aka dinga murna da farin ciki, mutane kuma duk sun yi amanna da haka, wanda a haka dai aka watse, aka ba wa Yarima Abdulmalik ɗin wani sashe a gidan, ya yi wanka, ya ci abinci mai kyau, ya kuma sha mai kyau, sannan ya shirya cikin tufafi na gidan sarauta tsadaddu na alfarma da takalmi na alfarma, sai kamshin turare mai sanyi da sanyaya zuciya yake yi.
Ana yin sallar azahar kuwa fada ta cika makil da mutane, sai farin ciki ake yi, wanda a lokacin ne Sarki Abdulrahman ya gabatar da ɗan nasa, sannan ya sake jaddada ƙudurinsa na cewar yayin murabus. A nan take sarkin rawani Haladu ya tashi ya wa Yarima Abdulmalik rawani, shi da tawagar wasu manyan fadawan masarautar. Ai kuwa nan take guda da boshe-boshen sarauta da kirari suka dinga tashi. Haka aka ɗauki Yarima Abdulmalik ɗin aka ɗora akan kujerar mulkinsa da ya gada a wurin mahaifinsa Sarki Abdulrahman, wanda a yanzu yake shine sabon sarki, amintaccen sarki na garin Garkuwa da kewayenta. A ɓangaren Fulani Bahijja kuwa, tuni 'yan uwanta da ke garin Gabas da abokanan arziki duk labari ya same su, sai farin ciki ake yi. Wanda a nan take mijin Amina, yayar Fulani Bahijja, ya ce ya ba wa Yarima Abdulmalik ɗin auren 'yarsa wadda suka haifa shi da Amina yayar Fulani Bahijja, wato Labiba. Haka kuwa Sarki Muhammad bin Ahmad, wato mahaifin Fulani Bahijja, tuni ya ji daɗin wannan haɗin, wanda kuwa nan take ya tayar da tawagar mutane da hadimai da za su tafi garin Garkuwa wurin Sarki Abdulrahman domin miƙa saƙon taya murnar bayyanar ɗansa kuma jikansa Yarima Abdulmalik, sannan kuma ya bayar da wannan saƙon haɗin auren da aka yi, wanda kuwa saƙon na isa ga Sarki Abdulrahman mai murabus ya yadda da shi, ya kuma gamsu ya amince da wannan haɗin zumuncin. Haka aka shirya komai, ciki har da gayyatar manyan sarakuna shahararru a ranar bikin naɗin sarauta da kuma bikin auren sabon sarkin garin Garkuwa, wato Yarima Abdulmalik ɗan Sarki Abdulrahman, da kuma ɗaurin auren shi da Labiba Muhammad bin Muktar, 'yar wan ɓangaren Gabas. Haka kuwa aka shirya bikin ƙasaitaccen naɗin sarauta da na aure, aka ci aka sha mai kyau, sannan kowa ya watse. Wanda a haka sabon salon mulkin Sarki Abdulmalik ɗin ya ci gaba da tafiya cikin adalci ta ƙarƙashin jagorancin mahaifinsa mai murabus Sarki Abdulrahman. Mutane kuwa sai son barka suke yi da wannan mulkin nasa. Bayan shekara ɗaya tuni Fulani Fatima ta haife cikin da Allah ya azurta ta da shi, ta kuma samu ɗa namiji, aka raɗa masa suna Abdullahi, wanda mai martaba sosai ya yi farin ciki da samun arzikin haihuwar da Fatima ta yi. Sannan ita ma Labiba matar Sarki Abdulmalik Allah ya azarta su da samun karuwa, inda suka samu ya mace, aka raɗa mata suna Madinatul Munawwara. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai taken Bahaguwar Masarauta, wanda Aisha Muhammad Madina ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku, kuma za ku yi amfani da darussan da ke cikinsa. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su. Aka san haka kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abrahaman da Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.